A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin haihuwa. Ga abin da Shafir Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 369, babul wawi, babi da yake magana akan harful wawi, yake cewa duk wanda ya ga matarsa ta haihu a cikin mafarki, gushewar ɓacin rai ne ko damuwa. Idan ya zamanto sarki ne ya ga an haifan masa ɗa namiji, to lallai yana nuna cewa wata taska ce ta arziki zai samu, matuƙar matar ba ta da ciki a zahiri. Idan mutum ya ga matarsa tana da ciki a zahiri, sai ya ga ta haihi ɗa namiji a cikin mafarki, to lallai ‘ya mace za a haifa. Idan mutum ya ga matarsa tana da ciki a zahiri, sai ya ga a cikin mafarki ta haihi ‘ya mace, to ɗa namiji za a haifa. Ma'ana tafsiri bil akas kenan, fassara da kishiyarta. Idan mutum ya ga matarsa ta haihu ko shi kansa ya haihu, kuma dukkanku da kai da matarka kun haura shekara 60, to me ƙila tafiya ce ta kusa, ma'ana rai ne zai fita daga cikin jikinku. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da yanayin jinsi, ta haka za a iya fassara mafarki. Allah shi ke da sani.
Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.